To fa wata sabuwa, yanzu-yanzu DSS sun kama babban malamin addini Sheikh Sani Isa Kano bayan ya ɗauki alƙawari duk wanda ya kashe wani fasto ya yanko kanshi ya kawo zai ba shi kimanin miliyan 1. To tun da ya fito ya faɗi wannan kalamai, Kiristoci suka ɗauki wannan faifan bidiyo suna yaɗawa a kafafen sada zumunta, inda suke kira ga cewar lallai a kama wannan malamin addini a yanke mashi hukuncin kisa. To sai dai daga baya, bayan wannan bidiyo yana ta yawo, wannan malamin addini ya fito ya ƙara jawabi cewar shi fa maganar da ya faɗa ba gudu ba ja da baya, kuma yana kan wannan magana. Maimakon miliyan 1 da ya ɗauki alƙawarin zai ba da, yanzu sai ce lallai zai ba da kuɗin da ya kai kimanin miliyan 2. Duk abin da zai faru sai dai faru. To ganin irin wannan kalamai da wannan babban malamin addini yake aikawa, tuni su kuma wannan jami'an hukumar DSS inda suka cafke wannan babban malamin addini, inda aka tafi da shi garin Abuja domin ya je can ya amsa wasu tambayoyi, wanda ana ganin cewar lallai irin waɗannan kalamai da yake kalamai ne wanda za su tada hargitsi a cikin ƙasa, kamar yadda su hukumar DSS suke zargi. Kuma ko da wani lokaci za ka ga mu musulmanmu za a fito a mana duk abin da aka ga dama, su wannan jami'an hukumar DSS ba su taɓa ɗaukar mataki ba, amma kuma da mai musulmi sun yi ƙoƙarin su tashi su kare kansu, to a ƙarshe sai ka ga lalle an ɗora musu matsala cewar lalle su sa son su tada fitina, wanda kuma kowa san cewar musulmai su suke ƙoƙarin ko da wani lokaci a zauna lafiya, amma kuma su waɗannan kiristoci sai su zo su zagi annabin Allah, kamar yadda wannan babban malamin addini ya bayyana, ya ce lalle yanzu wannan zagin annabin Allah da aka yi ba maganan wai tada tarzoma ne a Najeriya kaɗai ba, abu ne wanda zai iya ja yaƙin duk duniya, tunda kuma wannan kirista ma daga baya ya fito ya ce lalle sai ya bidiyo sama da 500 na zagin annabin Allah, wanda duk abin da zai faru sai dai faru. To shi yasa a halin yanzu tun daga lokacin da ya saki wannan faifan bidiyo na farko, jama'a suka yi ca a kansa, inda kuma lalle ake neman sa yanzu ruwa a jallo, wanda kuma wasu da dama ma suna tracking ɗinsa domin lalle su samu su ga inda yake, lalle su kama shi su kashe, kuma sannan su kawo kansa a ba da wannan miliyan 1. Sai dai wasu suna ganin idan hakan ta riga ta faru, to lalle wannan malamin addini to shi ma an kama shi fa, to lalle a yanke mishi hukuncin kisa, kamar yanzu yadda lalle ake zargin cewa tuni yana hannun jami'an DSS akan irin wannan kalamai da yake. Abin da zai baka haushi, su da irin wannan malaman addini ko da wani lokaci zaka ga suna ƙoƙari lalle su fito su faɗi gaskiya, kuma sannan an san abin da suke faɗa lalle gaskiya ne. To amma kuma saboda kin Allah sai ga take yanke an ce za a kama mutum a je a tsare shi akan laifin da bai ji bai gani ba, wanda kuma kowa san cewa masu laifin an san inda suke, kuma ko da wani lokaci su an san aikin su laifi, wanda za ka ga suna kama jama'a suna kashewa suna ƙona gidajensu, amma kwata-kwata wa'inda za ka ga ba a zargin su da masu laifi, bantana kuma a kama su a hukunta su. Domin yanzu tun mai bibiyan kafafen sada zumunta ya san irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan na ta'addanci, wanda ko da wani lokaci sai kaga an kai hari an kashe mutane da dama, sannan kuma an ƙona gidajensu, wasu kuma an yi garkuwa da su. A haka zaka ji ana neman miliyan 10, miliyan 20, kuma a nan ƙasar tamu Najeriya ake yin haka, wanda yanzu idan mutum baƙo ne lalle ko bai taɓa zuwa Najeriya ba ya ji ana ba da irin wannan labarai, wani ma sai ga ba zai yadda ba, kawai yana ganin kamar abin ƙarya ne, kuma abu ne wanda yake na gaskiya lalle a ƙasar tamu Najeriya ana aikata haka. Kuma duk abin da ka ji ana aikata yanzu a Najeriya, kar kai mamaki, lalle za a iya aikata, domin mutanen mu na Najeriya za ka ga duk wani abu da ya zo sabo, in dai za a samu kuɗi da wannan abu, to su mutanen mu ba ruwansu da cewa wannan abin haramun ne, su suna duba kawai naira dubu nawa za su samu, abin da suke duba kenan. Ko da wani lokaci sai ga sun shiga ciki akalla kuma su ta aikin ɓarna. Sai dai kuma daga baya duk wanda asirin shi tono yana cikin yin wannan abu, sai kuma daga baya ka ya ce ya zo ya nadama in baccin ya shiga hannun 'yan sanda, wanda kuma dama ce kwata-kwata wacce ba za ta taɓa amfanar ka ba. Sai dai ko da wani lokaci kamar yadda malaman addini suke faɗa shine duk wani abu da kasancewar wannan in ka yi shi zai cutar da wani, to lalle ba a son ka aikata shi a matsayin ka na musulmi, kuma ko kirista ne wanda ke son ya zauna lafiya lalle ba zai taɓa aikata irin wayannan abubuwan ba. To amma yanzu mafi yawanci za ga muna arewacin Najeriya duk wani abu da yake wanda yake mai kyau ne, mutanen mu sai kaga duk yadda za su sun cakuɗa shi, sun sa haramun ya shiga cikin wannan abun. Abun da mutanen mu kenan ke yi ko da lokaci, sannan kuma an fito an faɗa musu gaskiya ba su yarda da ita. Domin shi dai wannan babban malamin addini Sheikh Sani Isa Kano yana daga cikin manyan malamai na arewacin Najeriya wanda suke zuwa komai ɗaci su faɗi gaskiya. To sai dai kuma ko da lokaci wai wajen wannan faɗan gaskiya su kansu malamai da dama an sha yin ajalin su, kamar irin babban malamin addini Sheikh Jafar Mahmud Adam, irin fitowa da ke ko da lokaci shi ma ya faɗi gaskiya. Dalilin haka yasa aka harbe wannan Malami kamar Sheikh Albani Zaria, haka shi ma lalle aka harbe shi. Yanzu ku duba ku ga babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto, lalle shi ma an sha zuwa ana mashi barazana, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, akan fitowa da yake yana faɗan gaskiya. Duk da dai wani lokaci yakan fito kira shugabannin ƙasar nan kirikiri ya ce lalle ana zargin su da harkar na ta'addanci, wanda kuma zai ce yana da hujjoji da dalilinsa. In an ga cewar wannan zargin da yake ba gaskiya ne ba, a kai shi kotu, zai iya kare kansa. Amma kuma kwanakin baya wani ministan tsaro lalle ya ƙoƙarin ya kai shi kotu, amma kuma daga nan wannan magana aka ta shiri ce, wanda kuma ana zargin cewa lalle wannan magana da Sheikh Murtala Asada Sokoto yake fito yana faɗa lalle magana ce ta gaskiya. Tunda wani lokaci dama idan mutum har ya san ma bai da gaskiya, lalle ko da an je kotun ya kuma cewa alama asirin zai tono, tunda dama shine shiga da ƙara, a ƙarshe zai ce lalle ya janye wannan ƙara. Tunda a wancan lokacin ministan tsaro ya ce idan aka je kotun nan ba a same shi da laifin da Sheikh Murtala Asada Sokoto yake zargin sa ba, ya ce lalle zai yanka mai kuɗi masu tarin yawa, kuma sannan Sheikh Murtala Asada dole sai ya biya wannan kuɗi, wanda kuma idan bai biya wannan kuɗi ba, lalle za a mai da su a matsayin shekaru, wanda kuma a ƙarshe a kai shi gidan yari, a ɗaure shi, a manta da shi. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci wani abu za ka ga idan mutum lalle ya fito yana faɗan sa, to lalle kai za ka ga ko rabin shi ma ba za ka iya fitowa ka faɗa ba. Kuma in ka ce za ka yi haka, to lalle za ka sha wahala matuƙa. Yanzu ku duba ku ga babban malamin addini Sheikh Bello Yabo, lokacin da aka ce ana corona a ƙasar nan tamu Najeriya, a wannan lokaci gwamnatin Kaduna Nasiru El-Rufai ya hana a fito a sallar Juma'a. A wannan lokaci babban malamin addini Sheikh Bello Yabo inda ya ga cewa lalle wannan abin da gwamnan Kaduna ba abin da ne daidai ba, ya kamata a ce lalle an kira shi an ga mai gaskiya. To amma kuma daga kiran shi aka faɗa mai gaskiya, a wannan lokaci Nasiru El-Rufai sai ya ɗauki wannan abin da zafi, inda ya ce lalle shi ba zai da haka ba, wanda take yanke ya tura jami'an tsaro inda suka je har da Sokoto, inda aka kamo wannan bawan Allah, kuma a ƙarshe aka zo aka tsare shi, wanda da ƙyar ne ƙungiyar Izala suka shiga suka fita, aka samu aka bada belinsa, wanda ko baccin an fito an bada belinsa ya fito mai da martani inda ce lalle yanzu irin kamu irin wannan an mai sai 10 kenan, wannan kuma da gwamnan Kaduna mai kamu ne na 11, inda ce kuma bai taba barin wa'azinsa ba dan akan kama shi inda dake, inda ce yanzu kuma in ya so in an ga dama a kama shi a kashe shi, shi ba zai daina abin da yake ba. Kuma ire-iren su masu kafiya irin wannan malamin addini yanzu a ƙasar ta suna da yawa kowane lokaci. Kuma za ga abu mutanen yan arewa, za ga duk mutum abin da ya kafe a kansa, ko mai kyau ne ko mara kyau ne, za ga lalle wannan abun ba sai ta barinsa ba, lalle sai ya cimma nasara kuma sai ya kai inda yake so kai. Wannan babban malamin addini Sheikh Sani Isa Kano, ko da wani lokaci za ga yakan fito a kafafen sada zumunta ya gaya ma talakawa gaskiya, ya gaya ma masu kuɗi gaskiya, haka yake kullum, kuma bai da jin tsoro wannan malamin addini. Kuma a yanzu lalle a arewacin Najeriya ina ganin babu wani malami wanda ke tashi irinsa wanda zai zo ya faɗa abin da ya ga dama. Kuma ko da wani lokaci za ga Allah yana bashi kariya, lalle ba cika yawan kama shi ba, sai dai wannan karin ne da ya zo da kuskure. Wannan babban malamin addini lalle dalilin da yasa kenan wanda yanzu haka ya riga ya shiga hannu, wanda kuma lalle mutane yanzu sa na sa ta addu'a, kuma ana ta sharing cewa lalle wannan malamin addini yanzu a yi ƙoƙari tabbas a tabbatar da cewa an sake shi, tunda wannan kamu da aka yi an kama shi ne ba bisa ka'ida ba. Lalle kuma ya kamata a gaggauta sakin sa, tunda shi wancan Kirista wanda ya zo ya ɓatanci ga annabin Allah kawa ya ce lalle shi ne ya kamata a ce an kama, tunda gurin an hukunta, ba shi wannan malamin addini ba da ya ce lalle zai ba da kuɗi a saro kansa. Kuma hakan da aka yi kaga lalle shi ne daidai. Duk wani Kirista da ya fito zagi annabin Allah, idan ya ji cewar an sare kan dan uwansa ko kuma an bi irin wannan kuɗi lalle a sare kan dan uwansa, to kaga zai dinga ƙoƙarin ya kiyaye cewar ba zai dinga hazagin annabin Allah ba. Domin kaga dai ko da wani lokaci su musulmai ba su taɓa fitowa su zagi addinin Kirista ba, saboda sun riga sun san matsalar haka. Kuma mu yanzu a musulmai duk wanda ya kuskure ya zagi Annabi Isa, to an tabbatar da cewar za a kashe shi ne kai tsaye ba tare da wani abu ba. To amma kuma kaga wasu musulmai suna kiyaye, ko addinin Kirista ma ba su iya fitowa su zaga, amma kuma za ga su Kirista kurukuru sun zagi musulmai, sannan kuma sun zagi addinin su, sannan kuma sun zagi annabin Allah, kuma wai a haka suke lalle sa a zauna lafiya. Duk da shi kanshi wancan fasto da ya fito wannan zage-zage, lalle an samu kiristoci da dama ƴan uwansa inda suka fito kurukuru suka nuna cewa lalle su ba sa goyon ba sa kuma ba su tare da shi, kuma sun tabbatar cewa abin da ya yi lalle ba abin da na gaskiya ba, abin da ya rashin hankali ne, kuma su kansu ba su taɓa yarda da shi ba a cikin addinin Kirista ba. Inda wasu ma da dama suke cewa lalle wannan mutumin da ya zo ya wannan aika-aika ba fasto ne ba, kuma ba ruwansu da shi, tunda lalle wannan abin da ya abin ne ya tashi hankali, wanda kuma kowa san cewa a ƙasar tamu Najeriya duk inda zaka shiga da kudu da arewa zaka samu lalle musulmai da Kirista suna cakuɗe ne guri ɗaya. Kuma wannan ko da lokaci wannan ya ƙara da wancan, wancan ya ƙara da wancan, wanda kuma za ga dama mutanen mu 'yan arewacin Najeriya sukan ɗauki kayayyaki wanda daga nan za ga an fita da shi kudancin Najeriya domin a je a kasuwanci a sayar, wanda kuma za ga da kudancin Najeriya shi ma ana ɗauka a kawo arewacin Najeriya a saida. To kaga kuma ko da wani lokaci tunda irin wannan ya riga ya haɗa yanzu a rayuwa, ya kamata kawai a zauna lafiya ne. Amma maganar ƙabilanci, wancan ya kama wancan ya kashe haka kawai babu gaira babu dalili saboda wani hujjar banza ko kuma tunanin banza na wofi, to lalle irin haka bai kamata lalle a ce an samu haka yana tasowa ba. To amma duk da irin wannan ƙoƙari da ake lalle musamman malaman addini su ga kan musulmai ya haɗu da Kirista ba tare da an samu wata matsala ba, to amma su kiristoci sun ƙi da haka ko da lokaci. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Abu na ƙarshe dangane da Wata sanarwa ko in ce wasu bidiyoyi da nake gani a social media, waɗansu suke yaɗa cewa wai an kama ni. To na farko ina son ma in tambaya, da na yi me? Da na yi me aka kama ni? Saboda na yi me? Saboda an zo an daddannawa Annabi zagi, na fita na ce duk wanda ya zagi Annabi a yanko kansa, shine laifin da nake nan? Tambayar da nake kenan ni. Waɗanda suke ɗora cewa an kama ni dan an zagi Annabi zagi na ƙare dangi, na fita na ce ba za mu yadda ba. Sannan abu na biyu, akwai jaridu, waɗansu daga cikin jaridun kudancin Najeriya, na ga suna ta buga a kama ni, suna ta bugawa suna kiran DSS ya kamata su kama ni, musamman Sahara Reporters, wanda wannan mai Sahara Reporters ɗin dama ya yi ƙaurin suna wajen cin mutuncin addinin Musulunci. An gane ai. Saboda haka wannan na gani da ido na, da waɗansu kuma suna kiran jami'an tsaron DSS kan su kama ni, wanda musamman shi wannan mai Sahara, ina mamakin musulmin da suke bin Sahara Reporters, ina mamakin musulmai waɗanda suke ɗaukan Sahara Reporters ta jaridan nan da kuma mai Sahara Reporters ɗin a matsayin masoyinsu. Wannan shine asalin munafunci. Wanda ba da makiyi kamar annabinka bai da makiyi kamar addininka. Shine wanda kake bi, shine wanda kake following. To wannan mai Sahara Reporters ɗin yana cikin waɗanda suke gaba dai gaba dai akan tunda na ce a kawo kan fasto, na ba da miliyan 1, yana cikin masu yaɗawa a jaridarsa cewa a kama ni saboda na ce miliyan 1. To dan na ce miliyan 1 kake yaɗawa ko Sahara Reporters suke yaɗa kama ni, yanzu na ƙara miliyan 1 ya zama miliyan 2. Na ƙara. Yanzu abin da nake so, in an kama ni ina buƙatar a harbe ni, ba na son ba wai kullum za a yi ba, harbe ni za a yi. Kuma wannan idan jami'an tsaro sun amsa kiransu, wannan shi ke nuna irin girman raini, raini wanda suka yi wa musulmai, suka yi wa Annabi. Wanda a kwanaki a daidai gabar da ake ta kiraye-kiraye tun daga Amerika cewa a sauke maganar shari'a, a sauke maganar in mutum ya zagi Annabi a hukunta shi a Najeriya, a daidai lokacin wani ya zagi Benjamin Netanyahu, ko ba ma zagin sai ba, yawa Benjamin Netanyahu tsinanne, ya masa fatan mutuwa, aka zo aka kama shi. A wannan ƙasar aka yi haka. To kaga wancan sun fara nuna mana girman rainin da suka wa Annabi. Bayan sun kama wancan da ya zagi Benjamin, a lokaci ɗaya kuma ake cewa wanda ya zagi Annabi faɗin albarkacin baki ne a wancan lokacin. A yanzu kuma sai aka samu wani sai ya ɗauki zigar da Amerika ke yi cewa zagin Annabi ba matsala ba ne. Bayan ya gama wa Annabi zagin wulakanci, sannan kuma mu muka fito muka yi magana, kuma ba ni kaɗai na fito ne magana ba, waɗanda suka yi magana sun fi mutum 1000 waɗanda suka ce in sun haɗu da shi sai sun yanka shi. Amma saboda ni ne na tsone wa arna ido, ko da ni ake so a buga misalin raini, irin rainin da aka wa Annabi, da ni ake so a buga misali. To alhamdulillah, ni na ji daɗi in dai an kama ni saboda na ce wanda ya zagi Annabi a yanko kansa, na sa miliyan 1. To ina sanar da duniya na ƙara miliyan 1. Abinda nake so, in an kama ni kar na kwana, ina so a kashe ni. Sai za mu nuna muku da gaske muke. Kuma ku kun ji kunya. Trump ya fito ya siffanta kansa da Annabi Isa. Har yanzu a cikin ku ban ji wanda ya fito ya maiwa da Trump martani ba. Trump ɗin da ya ce shi ne ya fito don kare Kiristoci da addininsu saboda ana matsa musu, amma saboda wulakanci da rashin mutunci, Trump ne a yau ya fito yake siffanta kansa da Annabi Isa Almasihu, shi ma mai warkarwa ne, har ya buga a shafinsa. Saboda bai ɗauki Annabi Isan naku, ko in ce bai ɗauki Annabi Isan namu gabaki ɗaya a bakin komai ba, saboda bai ɗauke shi a bakin komai ba, shi ne fito yake faɗin waccan maganar. Amma abin mamaki, a rasa a cikin ku waɗanda za su fito. Sai na gane ashe mu kuka raina, ashe wasu da yawa kun fi ganin kimar irin waɗannan ƙazaman fastocin naku akan shi kansa Annabi Isa ɗin da ake magana. Domin ga Trump da ya fito ya lakace masa hanci. Mu ne yanzu muke yin magana muke cewa Trump ya cika tsiyaci saboda ya fito ya siffanta kansa da Jesus, saboda lalacewa irin yadda ya raina ku. Amma a rasa a cikin ku wanda zai maiwa da Trump martani. Amma mu kuka raina, saboda mun ce duk wanda ya zagi annabinmu, duk wanda ya zagi Annabi Isa, ba mu yadda ba, sai mun ɗauki mataki a kansa. Kuma wannan ya biyo bayan abin da gwamnati take yi na nuna halin ko in kula na irin an wulakanci, a zagi addini, a zagi Qur'anin mu, a zagi annabin mu, gwamnati ba za ta yi komai ba. Shi yasa muka yanke shawara Mu kunnuwanmu ba za su iya saurarar ana zagin annabinmu gwamnati ba ta iya ɗaukan mataki ba. Inda gwamnati na ɗaukan mataki, ba wani dalili da zai sa wai mu ce wai a kama kan wani. Ba za mu ce a kama kan kowa ba, domin mun san me, in gwamnati ta kama shi za ta ɗau mataki. Amma gwamnati ba ta ɗauki mataki ba, mu zauna mu bacci. To in dai akan na faɗi waccan maganar ce, wai waɗansu, ko in ce jaridun kudancin Najeriya da su irin su Sahara Reporters suke buga cewa jiya sai su kama ni, na kan waccan miliyan 1 kuma ta tabbata su ba su da kunya. Shi wannan mai Sahara Reporters ɗin ni kadai ya raina, wanda ga ɗan uwansa can Sunday Igboho. Why you no go call DSS to go and arrest Sunday Igboho? You go call DSS, you call DSS to come and arrest me. Ga Sunday Igboho can, ɗan ta'adda, ba wai a'a ya ce zai kashe wani bane, ya kashe al'umma bila adadin. Dan uwansa shi wannan mai Sahara din, Sunday Igboho Bayarabe ne, dan uwansa ne. Okay, because of Sunday Igboho, Sunday Igboho is Yoruba, he is Yoruba, he is Christian because of that. Amma ni saboda ya raina ni yake kiran DSS su zo su kama ni. To in dai dan na ce miliyan 1 ne, na ƙara miliyan 1, abinda nake so a harbe ni. Kuma al'ummar musulman Najeriya, sai ku san irin halin da kuke ciki. Wanda ya daddanna wa annabin ku zagi kazami irin wannan fasto din, a kansa ne yanzu a wasu suke kira. Kuma a haka ne wannan kiran da ake, ana cikin kiran kuma sai ku ga an zo an kama mutum, an ce ai zai tada rigima, zai wanda ya fito ya daddanna wa annabi zagi, wanda wannan zagin yana iya haddasa yaki ba a Najeriya kawai ba. Shi bai laifi ba. Mu da muka ce a kawo mana kansa, mun ce a kawo kansa, ba mu buƙatar mu kwana. Kuma ko kun kama ni ko na mutu, wannan arnan in ya fito wannan fasan, wallahi sai an kashe shi. Saboda haka kun ga kenan ba riba, ba riba. Kuma da ku da al'ummar arewa, da ku da musulman Najeriya, wallahi kun sha layi. Da ku da musulman Najeriya kun sha layi na ƙarshe. Amma waɗanda suka yi magana suka ce ba su yadda ba, su ne za ku kama, su ne kuke, ko in ce su ne ake kiran a kama su. Ga fili ga mai doki, mu ba mu fi ƙarfin kamu ba. Duk wanda zai kama mu, ƙofa a buɗe take. Amma ya san irin ramin da ya gina wa gwamnati ta gina wa kanta, wanda ita da al'ummar musulman Najeriya har abada ita da su sun shata layi kenan. A zagi annabinta, al'ummar a ci mata mutunci, wanda doron annabin kuka hau kuka zama kuka duk wanda ke kan mulki a yanzu, kowaye shi da girman mukaminsa, a matsayinka na jami'in tsaro, sai da aka yi kururuwa aka ce musulun musulun, addinin annabin da watakila ake kiran ka zo ka kama mu don mun ce a yanko kan wanda ya zagar. Mun faɗa, mun maimaita. Ba ga mutane can da suka je suka kashe 'yan ɗaurin aure a Filato, yau ɗin da muke ganin an ba da belinsu a kotu. Ba fa sun aure an kama su, amma yau an ba da belinsu tunda su arna ne. Ga waɗanda suka kashe Janar Alkali, wajen mutum 90 da wani abu da aka kama su duka, da aka tarkata mutanen da aka kama, ƙarshe yanzu shari'ar ma an raina mana hankali, an wawantar da mutane, ba a maganar ta. Waɗannan sun kashe, ba fa cewa suka za su kashe ba. Ga mutanen da suka kashe mutanen mu na Edo, an san ko suwaye, an san suwaye suka tare hanya suka kashe mutanen nan, amma maganar ba a yin ta. Ga 'yan maulidin mu wanda aka kashe a gada biyu ne ko farar gada a Plateau, waɗanda an san suwaye suka yi wannan, amma har yanzu maganar shiru kake ji. Ga Harira da aka kashe ta, 'yan Biyafara suka kashe ta, 'yar garin Adamawa, da ita da 'ya'yanta da cikinta aka farke aka kashe ta. Waɗannan duka ba an ce za a kashe su bane, an kashe su. Wanda ya fasa kira a kama ni, uwarsa zina ce ta haifar. Kuma ina nan akan makana, na ƙara miliyan 1 kan miliyan 1 da na saka. So nake in an kama ni a ɓadda ni. Mutanen banza marasa amfani. Ba mai kama da waɗanda magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallama mu za a ba mu tsoro ba. Wallahi ba mai kama ba. Kuma mun fito bakin rai bakin fama. Ko kuma tsorata ne yau faston ma da kun ɗauke shi kun ɓoye, in kun isa kasuwa za ku fito da shi ku ce gashi a taɓa shi, ku kallo yanda za a yi. Kuma wallahi muna nan akan bakanmu, idan mu idansa wallahi gawa ne, wallahi idan mu idansa gawa ne.